Na matasa har zauren matasa muka kawo da ku ne kun ji matasa, ku ji gaskiya. 'Yan siyasar ƙasa ta ma duka sun zo, wannan siyasar mu a yau muka kawo dan gaskiya. Shirin girke-girke iyayenmu mata na cikin gida, rayuwar Abuja mun ka.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na zauren matasa tare da mai gabatarwa Firdausu Musa ɗan Tsoho. Kamar yadda kuka sani, shirin namu na zauren matasa a yau da kullum mukan gayyaci wato matasa ne cikin zuwa wannan wato shirin namu domin tattaunawa da su game da sana'o'insu. Haka zalika a yau ma haka ne. Yayin da a yau muke tare da matashiya wadda za mu hira da ita a cikin shirin namu na zauren matasa. Kafin dai mu fara hira namu tare da ita ko kuma mu bayyana muku wace ce ita, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan har muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, a dakace mu.
Na matasa har zauren matasa muka kawo inda mun ku ne.
Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Haka zalika ga wa'ida sai yanzu suka kasance tare da akwatin talabijin ɗinsu, muna shirin namu na zauren matasa. Haka zalika a yanzu zan bayyana muku baƙuwar tamu wacce ba kowa bace illa face Basira Hashim Yaya. Barka da kasancewa tare da mu. To da farko dai za mu so ki yi wa masu kallon bayani game da ko ke wace ce.
Assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Basira Hashim Yahaya. Ni 'yar Lafiya ce, Nasarawa State. Sa'annan kuma ni ɗaliba ce a makarantar Nasarawa State University nan Keffi. And kuma ina cikin sana'ar sai da abayas, turaruka da kuma ina yin vlogging. I'm a YouTuber haka. So shi ne abin da nake cikin sa.
To masha Allahu, shi wannan sana'ar naki me ya jawo ra'ayinki har a matsayinki na ɗaliba kika ji cewa kina so ki fara wannan sana'a?
Abubuwa da yawa gaskiya suka jawo ra'ayina na ji ina son na fara yin business ɗin kaina. Ni ma in zamana ina da hanyar da nake samun kuɗi ba tare da kawai zan ɗaura nauyin akan iyayena ba ne, ce mahaifiyata, don mahaifina ya koma ga Allah.
So mahaifiyata musulmai, Allah ya gafarta musu.
Allahumma amin. So kwaɗayin jin kwaɗayin hakan ne na ce ni ma ina son na fara nawa sana'ar. Don daga haka ake farawa. So shi yasa kawai na ce to bari ni ma na fara nawa sana'ar.
To gaskiya wannan tunanin da kika yi tunani ne wadda zan ce ya kamata. Kuma yawancin matasa a wannan lokacin, ko kuma in ce a zamanin da, domin a yanzu yawancin matasa yanzu sun tashi tsayin daka, amma still akwai wasu wanda suke zaune suke jiran a musu, ba za su tashi su nema na kansu ba. Shi wannan sana'an abin da kike karantawa kenan a makaranta ko?
Ba abin da nake karantawa ba ne a makaranta. A makaranta Science Laboratory Technology nake karantawa, ina aji uku yanzu. Gaskiya sana'ar da nake yi da kuma abin da nake karantawa akwai bambanci sosai. So kawai sana'ar da ke sabida ba ni son ko da nan gaba a rayuwa ba ni son na zamana kawai ina aiki ne ba tare da ina yin wani sana'a ba. So shi yasa kawai nake na fara sana'ar tun yanzu.
Ƙwarai da gaske, san sana'a duk da cewa wasu suna ganin cewa idan har suka fara sana'a suna makaranta zai kawo musu da hankali daga karatu. To a matsayinki na mai haɗa karatu da kuma sana'a, me za ki iya ce game da haka?
Eh to, abin da zan iya cewa game da haka, komai sa kai ne da kuma mindset. Duk abin da kake son yi, nake tunanin babu abin da ba za ka iya yi ba. Duk yanayin aikinka dole ne za ka iya in dai ka sa ranka akan kana son yin abu don samun ci gaba ko dai wani abu na rayuwa, dole ne sai ka ba wa kowanne lokacinsa. Ni karatu na gaskiya baya takura wa kasuwanci na ko kaɗan. And kuma yawanci kasuwanci na online ne.
To duk lokacin da nake da ɗan free time bayan makaranta, ina ɗan shiga na ɗan kasuwanci na ne, sai da sayarwa na da sauransu, shikenan. So baya takura wa karatu na ko kaɗan.
To masha Allahu, ma'anan ke kin san yawancin mutane suna fuskantar wato rashin ƙa'ida lokacin yin sana'a da kuma lokacin karatu, wadda haka ke kawo musu cikas ga rayuwarsu, wadda kuma a haka zaki ga wasu sun ma watsar da sana'an sun koma karatu. Amma a naki kina iya haɗa sana'anki da kuma karatunki kuma babu matsala. Kafin ki fara, wani irin ƙalubale kika fuskanta?
Da gaskiya, kamar yadda na faɗa miki, mahaifina ya koma ga Allah yanzu shekara 11. And kuma bayan nan mahaifiyata ita take mana komai da sauransu. And sai na zo, kafin nan dai irin akwai wasu abubuwa na rayuwa wanda kake buƙata, and ba kai kaɗai ba ne a wurin iyayenka, bare ka ce a komai kana son kai amma kai yadda kake so kuma a lokacin da kake so. To ganin haka ne yasa na cewa mahaifiyata cewa ni ina son na yi sana'ar, and muka duba muka gani, aka ɗan samu matsala ɗaya biyu haka da 'yan uwana dai, muka zauna muka yi magana, su ma daga baya dai suka ba da goyon baya, sai na zo na fara wannan sana'ar. And kuma kamun ma iyayena su sa baki a maganar sana'ar, na ɗan yi magana da ƙawayena ɗaya biyu irin maganar ina son na fara sana'a sabida abu kaza. Wasu sun bani goyon baya, wasu kuma sun nuna min cewa ai ɓata lokaci ne, in na fara ma ai zan daina, irin wannan. To ganin hakan sai na ce to ni ina tunanin ma na ma samu amsan da nake so. Abin da nake son ji na riga da na ji, so sana'ar nan shi nake son na fara. Ko kuma Allah ya taimaka iyayena suka ban goyon baya da yayuna, shikenan kuma yau ga nan inda nake.
Masha Allahu. An ga ƙawaye dai masu son a ce a yaushe akwai wasu ƙawayen da idan har ka fito musu da maganar ci gaban ka, sai ina ganin kamar cewa wasu ƙawayen ba sa son ci gaban ka.
Ko kaɗan.
A koda yaushe idan a matsayin ki na ƙawa, idan aka kawo miki magana, ya kamata ki ƙarfafa mutum gwiwa a koda yaushe, wadda rashin ƙarfafa mutane gwiwa a wannan lokacin ya kawo ya sa matasan mu yanzu sun kasance a baya, ba sa da ci gaba a rayuwarsu kwata-kwata, sai dai ci baya. Ya kamata a matsayin mu na ƙawayen arziki mu dinga ƙarfafa juna, kuma haka zalika a dinga samun ci gaba a rayuwa yau da kullum. To yanzu da ke wannan sana'a, wani irin ƙalubale kike fuskanta?
To a sana'ar, kin san aka ce miki duk abin da zaki sa kuɗinki a ciki, kuma dole ne zaki sa kuɗinki kina tunanin kina son kuɗinki ya fito da riba. To kin san yanayin kasuwanci ba kullum ba ne kake samun yadda kake so. Wani lokaci zaka sa kuɗinka a kaya, kaya zai zo zai zama na ba yadda ka saka ranka ba. Amma to ai ba ka fara sana'ar ba ne don ka daina. Kuma ba wai ka fara ba ne don idan bai yi kyau ba ka abin nan. Duk abin da zaka yi a rayuwa ka sa a ranka cewa akwai ran da zaka faɗi, akwai ran da zaka tashi, har Allah ya dafa maka kuma ka ci gaba daga inda kake so da ci gaba a sana'ar. To ƙalubale da yawa kam na samu a rayuwa. Yawanci abin da nake so lokaci ba shi nake samu ba. Amma hakan bai hana ni yin sana'ar tawa ko kuma na ji ina son na daina ko wani abu ba. Muka ci gaba, muna ci gaba dai da tafiyar, kuma tafiyar dai ba za a fasa yi ba.
Insha Allah.
Insha Allahu Rabbi.
To a ɓangaren kwastomomin ki, wani irin ƙalubale kike fuskanta da su?
Kin san yanzu yawanci mutane wani shi zai faɗa maka abin da yake so. Ke za ki nuna min abayar da kike so, a kalan turaren da kike so. Zan kawo miki, amma sai ki nuna min cewa ai nawa kuɗin ba irin na wace ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Ni ba wace ba ce.
Sai a dinga haɗa sana'an wannan da kuma
Yawwa. Da wannan kuma ai akwai bambanci. Kin gani yawanci dogayen riguna, abayas ɗin da nake zuwa da su, yawanci abayas ɗin daga Dubai ake turo min. In aka turo min, ni ma sai na ɗan sa abin da zan samu sai na siyar da shi. Kuma bani ban da buri sosai a kasuwanci, saboda ai duk abin da ka fara kana son Allah ya sa maka hannu saboda ka samu abin da kake so. So ban sa buri ba. Yawanci customers ba kowa ba ne yake maka yadda ya kamata. Wani yana tunanin dan ya biya ka kuɗi, yana tunanin zai iya faɗa maka duk abin da ransa yake so, ko zai so ya wulaƙanta ka saboda ai ya baka kuɗi ne kuma ka mai abu. To irin wannan dai, amma na riga na sa raina cewa ina son zan yi wannan kasuwanci.
Ƙwarai da gaske.
So duk abin da za su zo min da shi, wani lokaci rufe ido na nake, bani amsawa, sai dai in ba su haƙuri akan gaskiya na.
Ƙwarai da gaske, kin san ma kamar yadda yanayin kasuwanci tsakanin mai saida abu da kuma mai siya yake, aka ce a customer is always right.
Is always right.
Ma'ana mai maka ciniki a koda yaushe shine kake da gaskiya.
Yana da Ƙwarai, ƙwarai.
To shi yasa a kowane lokaci da kana sana'a dole ka rufe idon ka ma duk abin da wato mai maka ciniki zai yi kuma da duk abin da ka ce. Amma kuma haka ba yana nufin cewa masu maka ciniki su ci gaba da yin haka ba.
No.
Kin ga kalmar nan yana ɓata masu da wato kaya rai sosai. Zaki ga wani ya furta maka abin da in a normal day Ba zai iya kallon ƙwayar idon ya faɗa maka ba, amma saboda sana'a ya haɗa ku sai ya faɗa maka abin da ke wato yake ransa, wanda kuma babu daɗi ko kaɗan. Ya kamata wato masu ma mutane ciniki su dinga la'akari da wato kalaman da ke fitowa daga bakin su a koda yaushe, domin wasu idan ka ɓata musu rai yana affecting ɗinsu har cikin zuciyarsu, wanda kuma ba a son kana ɓata wa mutum rai har mutum ya riƙe ka har a zuciya saboda kana siyan, kana ma mutumin ciniki. Ƙwarai da gaske. To bari mu ɗan je hutun taƙaitaccen lokaci, idan har muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan dai masu kallon mu kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku, domin kuwa a yanzu za mu ɗan je hutun taƙaitaccen lokaci, idan har muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, a dakace mu.
Na matasa har zauren matasa muka kawo inda mun ne.
Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci masu kallon mu, da fatan dai masu kallon mu kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku, domin kuwa muna cikin shirin namu na zauren matasa tare ne mai gabatarwa da kuma baƙo mu ta yau, wato Basira. Barkamu da dawowa.
Barkamu.
To ga wato masu miki ciniki, a wani ɓangare kuma a wani waje ne kike samun wato masu miki ciniki da yawa?
Yawanci gaskiya da na fara, ƙawaye wanda suke nan kusa da ni, 'yan uwa da abokan arziki, da su na fara irin ina zuwa da kayayyaki. Yawanci da na fara, na fara da abayas ba su fi guda biyar ba. Sai na zo na sayar da su, na ga na ji daɗin abin.
Kasuwanci na tafiya.
Sai na ci gaba da zuwa da kayayyakin. Daga nan sai na buɗe, na samu Instagram account, sai na ɗaura a nan in ci gaba da yi. To yawanci daga nan, yawanci nan na fi samun kasuwanci, mutane su kaya wani in na saka a jikina nakan yi hoto na sa, shikenan kuma a ce ana son wannan kayan. Daga nan dai yawanci na fi samun kasuwa a nan Instagram, a social media dai in ce. Kuma sai ƙawaye da suke recommending ma wasu ƙawayen su zo su siyo kaya a wajena. So haka ne.
To yanzu za mu ji ga muhimmancin wato yanar gizo a wajen sayar da sayarwa, me za ki iya ce game da muhimmancinsa?
Gaskiya ni kam nan dai ina da magana sosai, sabida ni kam sai dai in ce alhamdulillahi, sabida yanar gizo ta min rana sosai sosai ba kaɗan ba. Ganin hakan ya sa na ji kwaɗayin ina son na zama YouTuber. Yanzu haka ina ma da YouTube channel ɗina da na fara, wanda yawanci bayan ni nawa kayan da nake sawa nake nuna wa duniya me nake saidawa, mutane sukan bani nasu kayan nima na tallata musu kuma suna ganin ci gaba a haka. So akwai in dai mutum yana da asalin wato ɗaya daga cikin social account, zai iya fara duk abin da yake da shi. Ko da gullisuwa kake saidawa, za ka iya zuwa ka sarrafa, ka yi hoto mai kyau, ka nuna wa mutane ga abin da kake saida shi. Yanzu maybe ina nan garin, ina Abuja ne, zan so maybe zan ga wani abu a wani gari a Kano. Ganin hoton da yadda aka yi abin sai in ga ya burge ni. Zan so na nemi mai kayan duk inda take na siyo kayan. Amma da bata saka a yanar gizo ba, ta ya zan san da wannan abin? Kin ga babu, amma kin ga wanne yanar gizo yau ta zama abin da duk inda kake a gidanka za ka ga me ake sai da shi a garin da ba nan kake ba.
Ƙwarai da gaske, har ma a ƙasashen ma waje.
Har ma a ƙasashe daban-daban. To kin ga gaskiya kam ni kam ta min rana sosai kuma tana kan min rana, sai dai in ce alhamdulillah.
Masha Allah. To yanzu za mu je ga tambayar mu na gaba. Kamar yadda muka sani, yanar gizo yana taka muhimmiyar rawa, amma kuma yana da illa.
Sosai. Yana da
To me za ki iya ce game da matsalar damfara da masu sai da kaya suke da haka zalika masu siyan kaya ma suke a yanar gizo?
Gaskiya wannan yana cikin abin da wani lokaci yana ɗan taka wuta, kamar wanda bai san ka ba yake son siyan kayan ka. Zai ji ma wani, sai kiga wani ya faɗa miki ko ta faɗa miki cewa tana son ki tura mata kayan kafin ta turo miki kuɗin ki. Payment on delivery ba zai yiwu ba, ban san ki ba, baki san ni ba. Yadda kike tsoron ni kar na cuce ki, haka ni ma nake tsoron kar ki cuce ni.
Haka ne.
To sabida wani sai kiga wata ta faɗan hakan ba wai dan tana da niyyar cutar ka ba ne, amma an taɓa cutar ta ne kuma ta tsorata.
Ƙwarai da gaske.
To ganin hakan za ta so, za ki ga wani ga kaya yana so amma ba zai so ya siya kayan ka ba.
Haka ne.
So mutane suna yin hankali kamin ka siya kaya, ka tabbatar ka san wa yake sayar da kayan, ko da baka san shi ido da ido ba, za ka ɗan duba pages ɗin shi, ka duba mutanen da suka siya kaya a wajen su, a'a kalan comment ɗin da suke yi, kalar abin da suke nunawa da kuma abin da ake nunawa, nan za ka tabbatar da na gaskiya da kuma nan za ka tabbatar da wanda ba shi ba ne.
Shine ne.
Ƙwarai da gaske, na so na tambaye ki ko kuma in ce ki ba wa masu kallon mu shawara game da wato yadda za su yi la'akari da masu damfara, amma kuma kafin ma in tambaye ki kin ba su shawara. To mun gode sosai da wannan shawara, da fatan dai masu kallon mu za su ɗauki wannan shawarar naki. To game da sana'ar naki, me ya fi burge ki?
Gaskiya babu abin da ya fi burge ni a sana'ata kamar, ba wai ina ba da shawarar abin da kake saidawa kana amfani da shi sosai sosai, amma in yau zan siyar da abaya guda 10, to insha Allahu a 10 nan zan saka guda ɗaya. To
Kuma hakan na da kyau a yi, domin kin san wani lokaci ma sa a matsayin ki na mai sai da kaya, idan har kika sa kamar kina ƙara sayar da kayan, kina tallata kayan, kina tallata kayan ki ne ga jama'a.
Sosai sosai.
Amma kin ga wani wasu mutane idan har ba sa ganin ki da kaya, ba inda su siya a hannun ki, kin gane?
Kamar mai sai da man shafawa ne.
Ƙwarai da gaske.
Wani abu zan ce a maina yana aiki, ban ga aikin a jikin ki ba, Siyo mai.
Ƙwarai da gaske, haka ne.
To haka za ki ga yawanci ni babu kayan da ma na fiye sawa kamar dogon riguna abayas haka. Saboda in ka ga a jikina, idan kika siyo ta, ai ni nake sayar da kayan. To kin ga daga nan ni ma na tallata nawa
Kin tallata kayan ki, ƙwarai da gaske kin tallata kayan ki. To menene zaki ce yafi baki wahala da wannan sana'ar naki?
Gaskiya abin da yake ban wahala a wannan sana'ar tawa shine wani lokaci, kamar yadda na faɗa da farko, ba ko da yaushe ba ne nake samun yadda nake so. Kuma na riga na sa a raina cewa wannan zai zo. Amma a matsayinka na ɗan adam, duk da ma ka san cewa jarabta zai zo maka a kasuwancin naka, wani lokaci zaka ji kaman baka son yardawa da haka, amma kuma yardawa ya zama dole tunda ai kana cikin sana'ar. Abin da yake ban wahala shine maybe wani lokaci yadda kaya suka zo min, yadda kuma nake son na sai da su, ba hakan zan sai da su wani lokaci, saboda wani lokaci ina ce ina son na duba yadda wace take sai da nata kayan, ni in sai da nawa, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda ba haka na fara ba. Ni ban fara da buri ba, bani sa riba sosai. Kaɗan mai albarka, na san gaba gaba wata rana sai labari. So shi ne dai kawai abin da yake ban wahala, irin yadda mutane suke tunanin wani lokaci duk yadda zan rage kuɗin kaya zan samu ma ni kaina ban samu yadda nake so ba. Amma a hakan rashin godiya mutane za su gani, za su na maka gani kamar ka cuce su.
Kamar ka cuce su.
To wannan gaskiya ni bani jin daɗin wannan ko kaɗan a kasuwancin nawa.
To mu dai zamu ce Allah ya taimake mu, kowane wato kasuwanci da irin jarabtar da yake zuwa, kuma ya kamata mutum ya wato rungumi wato jarabawan kuma ya ci, insha Allah zai samu ci gaba. To a ƙarshe, ce kafin dai mu je ga tambayar mu na ƙarshe, ya kike ganin sana'ar naki daga yanzu zuwa wasu shekaru masu zuwa?
Insha Allahu Rabbi, ina kallon sana'ata daga yanzu zuwa kamar nan da shekara 5 zuwa 10 ina wani level wanda ni kaina Wani matsayi wanda ni kaina zan na zuwa ta musamman ina kwaso kaya da kaina, ina kuma saidawa masu ƙananan sana'o'i, da kuma ni ina saidawa masu manyan sana'o'i.
Wani matsayi kenan na daban.
Like zan iya zuwa maybe da containers ɗina sun zo da kaya ta musamman, ina ba da sari haka. To gaskiya ina kallon kaina nan da shekara 5 zuwa 10 insha Allahu a haka.
To insha Allah muna miki fatan alkhairi nan gaba ki fi yadda kike, kuma Allah ya cika miki burin ki.
Allahumma amin ya rabbi.
To a ƙarshe dai za mu so ki ba wa matasan mu shawara game da muhimmancin yin sana'a, musamman ma ga mu mata.
Gaskiya sana'a tana da muhimmanci sosai, musamman ga mu mata, iyaye mata, 'yan mata, mata dai baki ɗaya. Sabida ni kam alhamdulillahi ba zan kushe sana'a ba, sabida ta min rana kuma tana kan min rana, tunda har yanzu ina rayuwa, ba wai na bar duniya ba ne ko wani abu. Shawarar da zan bayar shine duk sana'ar da kake yi ko kake son farawa, ka sa Allah a ranka. Sa'annan wannan sana'ar kar ka sa cuta, kar ka sa buri. Duk abin da ake sa buri a ciki, in aka fara akwai inda yake tsayawa.
Ƙwarai da gaske.
Duk tafiyan da zaka yi da kake ganin abin yana maka aiki, akwai inda zaka ji zaka ƙaƙare, zaka kasa tafiyar. Kar a sa buri.
Ƙwarai da gaske.
In zaka fara sana'a ka cire buri, ka yi abu don Allah, kuma ka san me yasa kake yin wannan sana'ar. Zaka fara sana'a, zaka san me ya tura ka yin wannan sana'ar, me yasa kake yin wannan sana'ar. Duk ko da yaushe kana tunanin wannan, ina yin sana'ar saboda ina buƙatar kaza, a ina son na yi kaza, a ina son na rufe asirin kaza. To nan sai kiga an wanye. Sana'ar kuma tana da kyau. Ko duk akwai sana'ar da zaki yi ba lallai sai kin sa kanki a wahala ba. Kina zaune a gidanki, kina kwance, zaki na sana'ar ki. Sai dai kawai a zo ana fito miki da kaya, ana sai ana tafiya ana miki delivery.
Ana dawowa miki da kuɗi, ana tura miki kuɗin ki, kina kwance a gidanki.
Ƙwarai da gaske.
To gaskiya sana'a kam abu ne mai kyau, kuma ina ba da shawarar duk wanda yake da ra'ayin sana'a ya yi, Allah kuma ya dafa mai.
Amin summa amin. To, mun gode sosai sosai. A nan muka kawo ƙarshen wato wannan shirin namu na Zauren Matasa, da fatan dai idan muka sake gayyatar ki zaki garzayo.
Insha Allah, na gode ƙwarai da gaske.
Da fatan dai wato matasan mu kun ɗauki shawarar da baƙo mu ta ba mu, domin kuwa a shawarar nata na ɗaukawa ne, mu ba na yasarwa ba ne. Ya kamata a koda yaushe mu matasa mu ɗauki sana'a kuma mu ɗaura a kanmu domin samun ci gaba a rayuwar mu. Duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Zauren Matasa, tare ni mai gabatarwa Firdaus Musa Ɗan Tsoho da kuma baƙuwa ta yau, wato Basira Hashim Yahya. A madadin ni mai gabatarwa da kuma abokan aiki na, sai kuma mai ɗaukar nan wannan shirin, nake cewa musu masu kallon mu a huta lafiya, sai mu sake haɗuwa da ku a wani shirin namu na gaba.
Na matasa har zauren matasa muka kawo inda mun ku ne kun ji